Wa man yatasabbar, wanda duk yi haƙuri, yusabbiruhu Allah, Allah madaukakin sarki zai haƙuri da shi. Don Allah, idan Allah ya haƙuri da kai, ka more ko baka more ba? Ka more. Wa ma utiya ahadun ata, annabi ya ce ba a bawa wani mutum wata kyauta ba khairan wa awsa'a min as-sabri, wacce take da alheri da faɗi kamar haƙuri. Duk wata kyauta da Allah ya a duniya, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ba ta kai kyautar haƙuri da Allah yake bawa bawa ba. Ba wata kyauta da Allah ya taɓa bawa bawa wacce take mafi alkhairi, mafi falala da faɗi sama da menene? Sama da haƙuri. Allah ka ƙara mana haƙuri ya Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa ajaban li amril mu'min, al'amarin mumini abun burgewa, abun ban ƙayi, abun ban sha'awa. Inna amrahu kullahu khair, duk gaba ɗaya al'amarin mumini alheri ne. In asaba wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min, hakan ba ta faruwa ga kowa sai ga waye? Sai ga mumini. In asabathu sarra'a, in abun farin ciki ya samu mumini, shakara, sai ya gode wa Allah, fa kana khairan lahu, sai ya zama masa alheri. Wa in asabathu darra, idan kuma wani abu na cutuwa ya samu mumini, sabara, sai ya yi haƙuri, fa kana khairan lahu, shi ma sai ya zama masa alheri. Da haka in abubuwa suka same mu, mu daina raki da yawa. Raki da yawa yana daga cikin abin da ke Allah ke kawar da falalarsa daga gare mu. Ya sa manzan Allah a wata ruwaya yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce babu muminin da zan kashe masa wanda ya fi ƙauna a rayuwarsa, ko mamarsa ko babansa ko matarsa ko ɗansa, ya yi haƙuri ya nemi ladan Allah da wannan. Ya sa ko gaisuwar rasuwa aka zo sai a ce inna lillahi ma akhadha wa lahu ma abqa ko wa lahu ma a'ta, duka ya zo a cikin ruwayoyi. Wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma, sai a ce fal tasbir wal tahtasib, ka yi haƙuri kuma ka nemi ladan Allah da wannan. To matsala kuma shine in ma baka yi haƙurin ba, to ya za ka yi? Za ka dawo da wanda ya mutu ne? Ba yadda za ka yi. Gara ka yi haƙurin, riba biyu, ka kwantar da hankalinka, sannan kuma ka samu daraja a gurin Ubangiji. Haka ne ko ba haka ba? To wannan yana daga cikin abin da ya kamata musulmi ya ɗabi'antu da shi. Haka annabi ya faɗa a wata waya, ya ce babu mutumin da zan tafiyar masa da habibataihi, masu abu aban sansa guda biyu, wanda yake ɗaukar ma'anar idanun shi, idanun mutum, mutum ya makance. Manzo Allah ya ce wallahi in yayi haƙuri, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a gina masa katafaren gida a cikin aljanna. Da haka ina makafi, ku yi haƙuri. Ina guragu, ku yi haƙuri. Ina wanda suke da buƙata ta musamman, ku yi haƙuri da halin da Allah ya jarrabe ku. Akwai alheri. Ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammadu suna zaune, sai wata mata ta zo ta gifta. Hadisin sai yana cikin Riyadu Salihin, ka je ka karanta. Shi ma a babban haƙuri ya kawo shi, domin akwai babban haƙuri a cikin Riyadu Salihina, ka je ka sha karatu a cikin wannan babu. Wannan mata ta zo ta gifta, sai ya kalli abokan zamansa, sai ce kun san wannan matar wace ce? Sai suka ce a'a. Ya ce wannan matar da kuke gani mahaukaciya ne, haka ta zo ta wuce. Sai ya nuna musu, ya ce kun gane ta? Suka ce wallahi ba mu santa ba. Ya ce wannan matar da kuke gani, wata rana muna zaune ta zo gurin manzan Allah, ta ce ya Rasulallahi, ina da cuta ta farfadiya, inda ba ta buge ni cikin jama'a, a kasuwa, a ina ne, haka in na ta faɗo ne ta birgima, sai lokacin da ta ga dama ta sake ni, sannan sai in tafi. Kai min addu'a Allah ya yi min wannan cuta. Manzo Allah ya ce to kina da zaɓin ɗayan biyu, zan iya yin addu'a yanzu nan, wallahi ba za ki sake faɗuwa ba, farfadiya ba ta ƙara kama ki ba. Ka ji baki tsarkakakke mala, farin jakada babba ɗan Abdullahi, ka Ahmadu lam yunsha wala huwa yunsha'u, nabiyyun bi ghairi alwahyi la yatasarrafu. Yace wallahi yanzu in dai miki addu'a ba za ki sake faɗuwa ba. Yace amma inda za ki haƙuri, wannan wata jarrabawa ce da Allah ya yi miki, gobe kiyama kina da aljanna. Kun san mai matan nan ta ce?
Ta ce alhamdulillah, na yarda a banni da cutata in dai gobe kiyama zan samu aljanna. Sai ta ce to ina neman alfarma guda ɗaya. Ya ce me alfarmar? Ta ce idan na faɗi ina farfaɗiyar sai zani na ya kunce, siket ɗina ya zare, sai mutane suna ganin al'aurata. Kai mun addu'a duk lokacin da na faɗi ina wannan farfaɗiya kada wannan zani na ko siket ɗina ya zame, a dinga ganin tsareci na. Sai annabi ya ɗaga hannu ya ce ya Allah, idan ta faɗi kar a dinga cire mata zaninta, kar a dinga cire mata siket ɗinta. Marawaicin hadisi ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, tun daga wannan ranar matan nan bata ƙara faɗuwa farfaɗiya siket ɗinta ya fita ba ko zaninta ya fita ba. Ya ce duk birgimar da za ta yi kai ka ce wasu aka turo suna tattara zaninta suna manne mata da ɗaure mata a jikinta saboda albarkar addu'ar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Haka wannan mata ta ci gaba da rayuwa har Allah ya ɗauki rayuwarta. Ta samu aljanna, ta yi haƙuri da jarrabawar da Allah ya yi mata. Kinta ita ce tafi ka bani guri, ba ta san manzan Allah ba ne. Innaka lam tusab bi musibati, ai kai dan ba a jarrabe ka da irin jarrabawa ta ba ne. Ka san akwai mutane masu irin wannan magana ko? In matsala ta samu mutum ka zo kana cewa akramaka Allah a yi haƙuri, a kwantar da hankali, sai ka je yana cewa da Allah kai wa ka rabu da ni, kai dan ba kai ne aka yi wa kaza ba, inda kai aka yi wa zaka zo kana cewa na yi haƙuri ne? Wallahi ba daidai ba ne.